Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A baki Momi ke bani abinci sai ya mutsa fuska nake yi wai na ƙoshi. In ta ɗebo sai ta zare min ido sannan nake buɗe bakina na amsa. Momi, ki tashi abinki, kada Allah ya sa ta ci, ai cikinta ne ba na wani ba. Ayya Kubura, bari na gama bata don na san za ta iya kwana da yunwa. Allah Momi, cikin dare za ta taso ta ci, ai haka take yi a gidana. To ɗan barin ƙarasa ladar na yau dai ko? Haka dai kullum kike cewa, amma an jima kaɗan za ki ƙara zama bata kamar wata 'yar yaye. Wallahi abin da Batul ke yi wurin cin abinci ko Sa'id ɗan shekara 3 baya yin sa. A ce mutum yana da shekara 23 zuwa ta huɗu amma bai daina wasa da cikin shi ba. Allah dai ya kawo sauƙi cikin lamuranki domin kina buƙatar addu'a. Amin anti, na amsa cikin dariya. Mami ta zuba min ruwa a kwaf ta miƙo min, na amsa. Na ce Allah ya baki aljanna maɗaukakiya momi na. Amin ya rabbi, ya bamu gabaki ɗaya. Amin anti Kubura, ta amsa tana cillo min harara. Murmushi ne tare da miƙewa ɗauke da kayan da na gama cin abinci zuwa kicin. Ban jima ba na fito na zura dogon hijabi cikin kallon idanuwa na ta ce zan leƙa wurin mama. Ahmad ya ce min ba ta jin daɗi. Allah ya bata lafiya. In zan tafi gida zan shigo in Allah ya so. Ta amsa tana ɗauke kai gefe. Ok momi, sai na dawo. Ki gaida ta da jikin kafin ni ma na shigo. Za ta ji insha Allahu. Ina wucewa Kubura ta matso ta dafa hannun momi ta soma magana a nitse. Momi, ko kin san Batul ta kori ɗan yayan Munir Sudes kuwa? Yaushe hakan ta faru? Wallahi jiya da daddare Munir ke sanar mun, kuma da alama ya jawo shi dan Sudes da aure ya zo yana son a yi komai kafin lokacin komawarsa Sudan. Saboda ya fi so ya koma da mata. Shi ya sa Munir ya turo shi wurin Batul, amma kin ga ta watsa mishi ƙasa a ido. Shiru momi ta zuwa can ta numfasa ta ce ki ba shi haƙuri. Dan ba zan matsa mata sai ta aure shi ba, amma zan ba ta shawara da ta yi nazari akan komai. Sudes yaron kirki ne, ba shi da matsala, na shaida hakan. Zan so ya zamo sirikina. Sannan zan dage da addu'a idan shi ɗin mijinta ne Allah ya daidaita lamarin. In kuma ba mijinta ba ne to Allah ya kawo mata wanda zai kwanta mata a rai cikin amincin Allah. To amin, amma wallahi abin da ta yi ya yi mugun ɓata min rai. Ki yi haƙuri mana Kubura, komai lokaci ne fa. Wanda zai ba wanda zai auri matar wani, kowa matarsa yake aure. To shikenan, tunda kina bayan yarki mai kama da auta, ta yi magana cikin sigar zolaya. Murmushi momi ta miƙe ta nufi bedroom ɗin daɗi, Kubura ta dawo falon ta zauna saman kujera tana shan kankana. Zuciyarta cike da jin haushin abin da Batul ta yi wa zuri'ar mijinta. A harabar gidan na hango yaya Mamun, ƙarasawa inda yake zaune na yi. Yaya, barka da yammaci. Yawwa, barkanmu Batul, ya ofis? Alhamdulillah, ya naka? Masha Allah. Murmushi ne tare da juya zan wuce ciki ya ɗaga min hannu, baki ji ba. Tsayawa ne ba tare da na jiyo ba. Zo ki zauna mana. Zama ne ina kallon gefe ɗaya domin zama irin haka takura ne yake yi. Na Allah ki riƙa yi wa ƙawarki faɗa ta daina biye wa yaran nan marasa kamun kai wanda suke halartar taron biki ko ba a gayyace su ba. Insha Allah zan ci gaba da mata nasiha domin ta girmi sauraron faɗa na yanzu. Ok, hakan ma yayi. Na yankura zan tashi ya dafe hannuna na jaye cikin haɗin rai. Tsirawa bakina ido yayi sai kunya ta kama ni saurin sauke kaina ƙasa ina murza yatsuna. Jin shirin ya sa na ɗago kai, still dai kallo na yake yi. Da sauri na miƙe na bar wajen. Mamun mai da hannayensa baya ya tallafe ƙeyarsa ya bi ta da kallo har ta shige falon gidan. Sannan ya ja numfashi cikin wani irin yanayi ya tura yatsun sa cikin sumar kansa. Ya furta, Batul kenan, kowane taku naki abun so ne. Ya Rabbi ya jefa miki so da ƙaunata ba tare da na sha wahala ba. Jijjiga kai yayi yana sakin murmushi tuno zancen da ya taɓa tsinkaya suna yi da ƙanwarsa Fauza. Ban taɓa jin son wani ɗa namiji da aure ba, kuma insha Allahu ba zan ji ba. Ba za ki yi aure ba ne kenan Hajjaju? Zan yi, amma ba don soyayya ba. To Allah ya kawo miki sauƙi cikin lamarin da ke damunki. Amin, tare da ke.
Amma ba kya ganin kina tare da aljanu ko ma in ce aljani ya aure ki? Ba na jin haka Fauza, domin ba komai ne jinni ke haddasawa ba. Sannan ba na jin alamominsa a tattare da ni. Kawai ina danganta lamarin da nufin Allah ne. Kin san komai da lokacin shi. Haka ne, amma ban gamsu da lamarinki ba malama. To ai ni na gamsu. Numfashi ya kuma saukewa a karo na biyu. Insha Allahu a kaina za ki soma ƙaunar ɗa namiji da aure, kuma na yarda da batunki ba komai aljanu ke haddasawa ba. Akwai halitta da kuma lokaci wanda Allah ne yake samar da su. Da sallama na shiga falon da kicin na jiyo muryar mama na amsawa. Ƙarasawa ne na same ta tana dafa shinkafa. Bayan na gaishe ta na ce ya jikin? Mama, ke da baki da ƙoshin lafiya za ki shigo kicin? Ya zama dole ne Batul. Baba ne ɗazun aka kira ta, jikanta ya rasu ta tafi ƙauye. Ita kuma 'yar sarkin tun jiya take fushi da kowa na gidan nan. Ayya, Allah ya ji kansa da rahama. Amin. Ina tsame shinkafar na ce mama, har yanzu kun kasa fahimtar Fauza. Tana da saurin fushi kuma tana da saurin sauka. In har ka bi ta da sigar nasiha cikin rarrashi za ta fahimci abin da kake son ta aikata. Amma bi da ita cikin hargagi wallahi dagula goma ne ɗaya bata gyaru ba. To Batul, yayanku ne ya cika zafi, kuma in na tsawatar sai ya ce na goya mata baya. Ta raina shi, shi yasa kika ga ina ƙyale su su ci kansu. A'a mama, ai bai kamata ki zuba musu idanuwa ba. Abin da ya fi shine da zarar ya taso ki nuna masa hakan da yake yi shine zai jagoranci zubewar mutuncinsa a idanuwanta, yadda za ta iya kunyata shi a gaban kowa ba tare da ta damu ba. Ita kuma ki zaunar da ita ki nusar da ita ba kya son abin da take yi wa yayanta. Haka in tana son farin cikin ki to ta rabu da su Lamsiya, domin masu iya magana sun ce abokin ɓarawo to ɓarawo ne. A ƙarshe ku yi ta nema mata shiriya wurin mai badawa ba tare da gajiyawa ba, wato Allah. Rungume ni mama ta yi tana faɗin ina son ki Batul, domin zama da ke alkhairi ne. Hakika Hajiya Zubaida ta haifi ɗiya ɗaya tamkar da dubu. Allah ya miki albarka. Amin mama, yanzu tafi ki rarraso mana ita ta je ta ba yaya mamu haƙuri. Yana nan zaune a compound. Hakan za a yi kam ɗiyar albarka. Murmushi na saki ina juya mata miyar. Shi yasa Abba ya fi ku shakuwa da ita domin ya fi ku sanin yadda zai bi da ɗiyarsa. Wallahi zancen ki gaskiya Batul, domin ina mamakin yadda yake juya ta cikin sauƙi, amma ni sai makwabta sun jiyo mu. Kai mama, sai ka ce masu yaƙi? Dariya ta ta fice, ni kuma na ci gaba da aiki ina murmushi domin halin ƙanwartawa sai an haɗa da ɓadda kama. Faɗa da hargagi ba sa yi mata komai sai ma sake wata buɗe hanyar da take. Da zarar ta ga ana rarrashin ta to ko me kake so za ta yi maka ba tare da an jiyo ku ba. Sai bayan sallar isha'i na baro gidan inda Fauza da yaya Mamun suka yo min rakiya har cikin falon mu. Suna ta raha domin ta ba shi haƙuri har ya dawo mata da kiɗin motar ta. Washe gari tun 7:30 na isa ofis saboda ina son dawowa Real Batul ɗina mai halartar wurin aiki cikin lokaci. Knocking aka yi na amsa, na ce a shigo. Ban ɗago daga aikina da nake yi ba, na kuma cewa ga wuri nan zauna. Ba zama ya kawo ni ba. Da sauri na ɗago, Salim ne tsaye riƙe da fayil. Me kake so? Sign zaki min a waɗannan takardun da gaggawa ya turo min. Na kai hannu zan buɗe domin duba abin da ya ƙunsa, ya hanzarin dannewa ya hana. Cikin gadara ya ce, kawai ki min signing ba tare da kin leƙa sirrin da ke ciki ba, don bai dace ki sani ba. Janye hannuna ne na mai da hankali kan system ɗin ina cewa okay, in haka ne sai ka jira mami ta ƙaraso sai taimaka, don ni ba zan yi signing ɗin abin da ban da masaniya a kan shi ba. Mara hankali kawai munafuka, to wallahi baki isa ba, kujerar nan kamar kin barta ne tunda ba daga gidan ubanki kika. Bai ƙarasa ba na tashi a fusace na ɗauke shi da mari na hankaɗa shi ina nuna mishi ƙofa. Fita! Fita ko in yi maka abin da ya fi haka, tunda na ga alama kai jahili ne san baka san darajar mahaifa ba. Ni kika mara? Yes, sai me? Za ki gani, wallahi na rantse sai na sauke miki girman kan da ke kanki ta hanyar da ba za ki taɓa mantawa ba. Sai dai an ga alkhairi sakarai kawai. Zai sake magana da daka mishi tsawa, na ce fitan mun daga ofis. Muryata sai da ta amsa kowa a cikin ofis ɗin, daidai lokacin mami ta turo ƙofa ta shigo ta ji hayaniyar da muke yi. Kallon mu ta yi ɗaya bayan ɗaya, kafin ta yi magana na isa gurinta da hanzari na rankwafa. Barka da zuwa mami. Na kuma miƙa hannu domin amsar jaka hannunta. Kin saka mun ta yi ta amsa barkan mu Batul, ya aiki.
Sosa tafin hannuna ne domin hakan da mami ta yi alamar da magana kenan. A hankali na amsa, "Alhamdulillah." Ta kalle ni cike da kulawa ta ce, "Gaskiya na ji yau kaɗawar iska asubahi ta bambanta da na kullum. Ashe daughter ce za ta riga ni zuwa ofis." Sun koyar da kaina ne ina murmushi na koma mazaunina, sai hakan ya cire min zargin da nake yi da magana. "Good morning, sir," ta ce da Salim wanda yake ta jefo mini kallon banza. "Morning, mami," ya amsa cikin sosa kai. Na jin kunyar ita ta gaishe shi. "Lafiya na ganka a nan?" "Lafiya lau, dama na zo ganin ki ne akan tafiyar da zan yi gobe." "Ok, ka bari ma yi maganar a gida mana, Salim." "To mami," ya amsa a ladabce, ya juya zai fice ne hanzarin kiransa, ya juyo yana cillo min harara. "Ka manta da takardunka, Malam Salim." "Takardunki dai, idiot kawai." Rintsa idanuwa ne na dubi mami wacce ke kallon mu kamar ta samu TV. "Salim, me haka? Wane irin rashin ɗa'a ne haka zaka zage ta a gabana?" "Afuwan, mami." Tsaki ta ja ta juyo kaina, "Daughter, me ke faruwa? Takardun me kuke magana a kai?" Bayani ne mata har tijarar da ya mun jiya, sai da na sanar da ita marin da ne masa ne kaɗai ne na ɓoye saboda kunyar ta da na ji. Daga ita har Salim sun sha mamakin da ne magana mai tsayi haka. Kuma sani ɗin da aka kawo ban yi ba, saboda abin da ban taɓa yi ba kenan. Tun soma aiki na a kamfanin komai sai na san da sanin shi. Kallon Salim ta yi hanzarin kare kansa, ita ta soma zagi na. Ita ta soma zagi na don kawai na tambaye ta kina nan, kuma maganar takardu ban san da shi ba sai yanzu da na ji tana faɗa. Wataƙila sama da faɗin da ta saba yi ne, yau Allah ya tona asirinta, shine take son laƙaba mun. Amma san wallahi ban san da zancen ba, ki yarda da ni, mami. Kallonsa nake yi babu ko ƙiftawa. Anya Salim zai shiga aljanna kuwa? Na furta hakan a cikin raina. "Waya wuce bakin aikinka," ta ce da shi cikin ɗaure fuska. "Na gode, mami." Ta matsa ta ɗauki takardun ba tare da ta dube ni ba, ta ce, "Ba na son rashin gaskiya cikin lamurana, musamman ga mutumin da na bashi yarda." Daga haka ta shiga ofis ɗinta a fusace. Tabbas ba dan zaune nake ba, da ba makawa sai na faɗi saboda jirin da nake ji ya ziyarce ni a cikin 'yan sakanni. Dafa goshina na yi ina jan sunan Allah. Dariya Salim ya kwashe da shi har da buga ƙafa. Ya nuno ni, "Dama na ce miki zaki gani. To gashi nan tun ba a je ko ina ba kin so mu gani. Wallahi sai takardun nan sun yi sanadin barinki akan kujerar nan ko kuma korarki daga kamfanin nan, tunda dai ba gadon gidanku a cikinsa." "To ta Allah ba taka ba, wawa kawai," na furta a zuciye. "Ga ki nan babban wawuya banza, ‘yar iska kawai wadda ba ta ƙaunar maza a gabanta. Wa sani ma ko ki ‘yan lesbian ce tunda ba kya kula maza." Malolin baƙin ciki ne kuma tokare min ƙahon zuciya don jin sunan da yake kirana da shi. Ganin ɓacin rai kwance a fuskata ya bashi damar sake ƙyalƙyalewa da dariya. Ya juya cikin izza zai fice, na rarumo kwalbar turare mai kama da dutse na jefa masa. Ta samu ƙeyarsa kuwa sosai. Razanannen ihu ya kwala, idanuwa waje ya juyo yake duba na. Na watsa mishi da kuwa kamar na sami yaron ciki na. Mami ta fito a hanzarce ta dube ni, "Lafiya, daughter?" Shiru na ina kallon fuskar kwamfuta ina jin fitar sautin murmushinta. Sannan ta ce, "Kai lafiya kake mana ihu?" Cikin muryar kuka ya amsa, "Mami, kashe ni take son yi, duba abin da ta jefo min da shi ta same ni a ƙeya. Kalla wurin ya fashe." Ya ɗauko kwalbar yana nuna mata hannunsa inda ya dafe ƙeyar duk jini. Sosai jinin ke zuba don duk ya ɓata masa tsadaddan farin yadin da ke sanye a jikin shi. Kallon abin mami te ta sauke kallonta a kaina karo na biyu, wanda ne kamar ban san komai ba sai typing nake yi a system. Ƙirjina na bugawa don ban san matakin da za ta ɗauka a kaina ba. Abin mamaki sai na kuma jin sautar fitar murmushinta kamar koyaushe. Na kalle ta a fakaice na ga ta ƙara waya a kunnenta. "Hello Habib, dan Allah zo yanzu. Zo yanzu ka raka Salim clinic." Ba jimawa Habib ya shigo, ta dubi Salim, "Ga Habib nan zai kai ka clinic, daga can ya wuce da kai gida. Sai ka samu ka huta. Motar ka Samuel zai kawo maka gida yanzu." "To mami," ya amsa cikin watso min harara, zuciyarsa kamar wuta, ga matsanancin ciwon da wurin yake yi masa. Sun haɗe mishi biyu. Amma duk da halin da yake ciki ya so ganin hukuncin da mami za ta yi min. Banzan mutum kawai na ambata a cikin raina. Bayan fitar su, Talatu ta shigo ta yi mopping ɗin wurin da jinin ya ɓata, ta fesa room freshener. Komawa ofis ɗinta mami ta yi ba tare da ta sake ce min komai ba. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.